Mutane suka ce wannan abin da yake faruwa, sai suka ce wai ya zambillah, wannan shine ya sallatu ga Annabi Suleiman, sai ya zama yana sanar da ku shi, yana muku mulki. Kun gane wani abu da suka yi a nan ko? Wato ma'ana su batar da mutane suna Annabi Suleiman sihiri yake, shi yasa yake juya aljanu, sihiri yake, shi yasa yake hawa iska, sihiri yake, shi yasa yake waɗansu abubuwa ne na mu'jiza khariqul ada. To sai suka batar da mutane. To shine sai Allah ya musu raddi, ya ce a Annabi Sulaiman bai kafirce ba, shi annabin Allah ne. Su shedanu su ne suka kafirce, suna sanar da mutane sihiri. Da sauran bayanai da Ubangiji Ta'ala ya ba mu akan waɗannan bayanin Babila, wato menene Haruta da Maruta da Allah ya ba da labari a nan ƙasar Babila. Ina fata an fahimta ko? Da kuma yadda Allah yake ba da labarin cewa ba sa sanar da mutane sihiri, ballantana su ce da su su kafirce. Wannan ma malaman tafsiri sun dogon magana dangane da waɗannan wato malakai ne, mala'iku guda biyu da Allah ya bayani. Allah ya samu dace. Wannan a cikin Suratul Baqara akwai dogon bayani ne dangane da maganar sihiri. Wa ana bi Hurairah radiyallahu anhu anin nabi sallallahu alaihi wa sallam qala, daga Abu Hurairah Allah ya kara masa yarda, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce ijtanibu sab'a al-mubiqati, ko kace ijtanibu sab'a al-mubiqati. An ga wurin ko? Ku nisanci abubuwa masu halakarwa guda bakwai. Waɗannan abubuwa duk musulmin kirki ana so ya zama baya aikata su. Duk mutumin da yake rayuwa yana aikata waɗannan abubuwa da za mu lissafa guda bakwai, yana cikin bala'i, kuma imaninsa na cikin barazana, yana iya fuskanta abin da bai tsammani in ya je wurin Allah subhanahu wataala da su. Qalu ya Rasulullah, suka ce ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ma kunna, menene waɗannan abubuwa guda bakwai masu halakarwa? Sai ya ce ashirku billahi. Farko shine shirka da Allah, shine zunufin da Ubangiji Ta'ala ya ce wanda duk yayi shirka baya gafarta mai wannan zunufin ya mutu na kai. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Duk wanda ya shirka da Allah, Allah ya haramta mai aljanna. Kuma ya kwatanta da cewa kamar a ce wato ya hau sama ne ya faɗo, sai iska ta wabce ko wani tsuntsu ya wabce shi zuwa wani guri wanda ke makanin sahik, guri mai nisa haka. Shine kwatankwacin wanda yake shirka. Sannan shirka din akfa min dabibin namli, ta fi tururuwa boyuwa a cikin duhun dare akan dutse. Shi yasa gari yamma aka kira ta shirka, saboda kayi qasdu ne gairullahi ma Allah fil ibada, ko qasdu gairullahi faqat fil ibada. Saboda haka dole asali abin da ake so shine mutum idan ya ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, to a jikin wannan kalma din in ka kore duk wani abu wanda Allah baya so, daga kan shirka kenan, duk ka kore su da nau'in su. Akwai shirku ta'a, akwai shirkul ibada, akwai shirkul nusuk, akwai shirkul du'a. Wani zaga yana shirka ne amma wajen addu'a, in zai faɗi mai koyan ambaci Allah sai ya ambaci wani Allah. Wannan shirka ce ta ɓangaren addu'a, ko malamai sun yi bayani akan haka. Wani na shirka ne ta wajen ibada, in zai yanka mai koyan ya kira sunan Allah sai ya kira sunan wani abun bauta, ai wani wanda ba Allah din ba. Kun gano wannan ka'idar ko? Misali zaka samu wasu za su iya kiran sunan Annabi Isa kuma yanka yake so ya yi fa. Wani zai faɗi zai iya kiran sunansa. Kaga bai kamata kenan musulmi zai faɗi kira sunan ɗaya daga cikin malamansa da yake ganin kimarsu ba. Na fata an fahimta. Malamin yana raye ko baya raye, ya kamata irin waɗannan abubuwan mutum da kansa yawa kansa faɗa. Ba maganan ƙungiyanci ba ne ko mazhabar wani, a'a, haka manzo Allah ya karanta. Duk in ka shiga bala'i Allah yake ambata. Alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Manzo Allah ya ce ko hancin takalmin ka ya tsinke ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In ka samu dan boko kuma shi in takalmi ya tsinke sai ya ce oh shit. Ka gani, kaga shi ma ne kaga hauka iya nan wurin ba. Me ko ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk abin da ya same ka ce kawai daga Allah kake kuma gare shi zaka koma. To yana da kyau mutum ya lura da wani. Akwai shirka kuma ta da'a, mutum ya rinka wa wani biyayya kamar biyayyar da Allah ake wa, ko biyayyar da manzo Allah ake wa, sai ka cire wani biyayyar wa ka wa wani Allah. Allah baya son haka. Saboda haka waɗannan dole mutum ya kiyaye su. To sai ya zama shirka da Allah shine zunufi na farko wanda Allah baya so mutum ya mutu yana, in mutum ya mutu yana shirka, Allah ba zai shigar da shi aljanna ba. Allah ka tsare mu. To daga cikin wannan nau'i na shirka din malamai suka ce har zuwa wajen bokaye, wanda ya zama ruwan dare. Za ga wata, za ka samu mace tana zuwa, za ka iya samun namiji yana zuwa, za ka iya samu gashi nan dai wani mulki yake sa yake zuwa wajen bokaye, wani yana neman mace ne zai je wajen bokaye, wani kuɗi yake so. Dama dai duniya da ya bata fice waɗannan abubuwan da ake lissafa ba. To wannan shi yake sa yake zuwa wajen bokaye. Abu na farko kenan. Wasu sihiru, haka sihiri.
Shi ma sihiri kaga sai aka haɗa shi, aka yi muƙarana da shi da shirka, saboda gidansu ɗaya, ɗakinsu ɗaya ma. Da ka ambaci shirka za ka kawo sihiri kusa da za ga mutane kawai sun zo suna tabbatar da mutane, sai wani ya zo ya ɗan haɗa wasu 'yan kulumboto ya haɗa ku rikici da wasu, a ce ai wani shine ya sa ma hannu, shi yasa komai naka baya tafiya. Kawai shikenan sai a bai dagule ya haɗa ka faɗa. Wani ma mafarki zai yi, ko mamaki lokacin da ya zo mafarkin ma ransa ɓace yake. Kuma akwai bayanai da yawa na malaman suna dangane da mafarki ɗin. Yana yawa mutum ya mafarki sai ya zama lokacin da ya mafarki aljanu suna haɗa mutane faɗa har a babin mafarki. Sai ka ga wani ya yi kama da wani mutum da ka sani, sai ya tunkaro ka da wuƙa. Kai kuma baka zuwa karatu ba sanar da kai, in gari ya waye sai ka koma kana jin haushin sa ungo, kana ce dama wani haka tsakanin me yake. Da ka samu mugun malami kuma sai ya ce to ai kaɗan ka gani ma, ba din ka zo da wuri ba ma da abin ya ɓaci ai. Shikenan kaga an ɗauke ka daga wurin Ubangiji ta'ala an kai ka wajen ɗan adam kuma. Sannan sai ya ce to matsalar da za a samu a nan wurin sai ka kawo 12,000 kafin alƙalami, kowane alƙalami za a kafa uku. Sannan ka kawo kaza durguwa, gajeruwar kaza. Sannan ka kawo kaza, wani kuma ya ce kawo bakin ɗan akuya. In ya ga dama ya gaya mana na akuyan da in za ka zagaye kasuwar ina ne, Zayen ne ko ina ne, ba za ka samu ba. Rimin Zayen ne ko ina ne, in za ka je na duk ba za ka samu ba. Sai ya ce to yanzu wannan ni ne zan nemo ma. Akwai wani turare kuma a China ake samun shi, sai mun tura wani aljani shine zai kawo shi. Ai an san kai ba za ka iya zuwa China ba, to za a tura aljani ya kawo shi. Sai dai duk waɗannan abubuwan da ka kawo 35,000 ko kawo 50,000, baka ba gyatumarka ba, baka ba mahaifinka ba, baka ba marayu ba, baka ba ibadur rahman, ga sunan da yawa suna da buƙata. Ka ba mutumin da ba shi da rabo a wurin Allah subhanahu wataala, in dai ba tuba ba. To wannan abu ya kamata a kiyaye. Mata na yi, maza na yi. Wata kawai bala'inta shine za a mata kishiya. Duk wani abu da ke da alaka da imani sai ta ajiye shi a gefe kawai. Ya za a yi ne ko me za ta bayar dai kar a mata kishiya. Kayan ɗakin ta duk ya ƙare kuma sai an yi kishiyar, mu ga bala'inki. Ko ba a samun haka? To saboda haka ya kamata a kiyaye. Wallahi mutum da kansa yawa kansa faɗa, ita duniyar guda nawa take? Guda nawa take? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ta duniya din kamar fifiken sauro, ba ta kai fifiken sauro ba. Law kanat ad-dunya ta'dilu inda Allah janaha ba'uda ma saqa kafiran minha shurbata ma. Ko fifiken sauro balu din ta bai kai ba. Wa qatlun nafs allati harrama Allah illa bil haqi. Kun ji musiba ta uku daga cikin abin da yake halaka mutum akwai kashe rai babu dalili. Yanzu ku duba kashe-kashen da ake a Najeriya. Ka ɗauka tun daga Maiduguri, mutum yana masallaci a bombin ɗinsa, me yayi? Masallacin shi laifin me yayi? Ɗaya kenan. Wanda yake sallan shi laifin me yayi? Dama ya cancanci a bi shi a kashe shi haka. Kai ko me yasa ka kashe shi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in zamani zo ƙarshe za a samu kasratul fitan alharaj. Har suka ce wamal fitan ya rasulullah? Ya ce alharaj alharaj. Za a samu yawan fitina. Suka ce me fitina? Ya ce yawan rikici, fada fada fada. Manzo Allah ya bar labari, ya ce har a waye gari za a ga an kashe mutum. Manzo Allah ya rantse ya ce da Allah zai tada wanda aka kashe, zai ce ni ban san mene aka kashe ni ba. Shi ma mai kisan da za a titsiye shi zai ce wallahi ni ma ban san me yasa na kashe shi ba. Ba an zo zamanin ba? An zo in security suka kawo mutum suna tambaya me yasa ka kashe shi, sai ka je na bayani, to ni dai kawai wani ne tura ne ce in je in kashe shi, ni ma ban san me ya haɗa su ba. Wani a ce a nawa ka kashe shi, ya ce to ni dai an bani 5,000 ko 10,000. Ko ka ga mutum wanda yake material a cikin ƙasa ko quality zai amfani al'umma sai a kashe shi. Mutanen da suka zama kuma they are very trash kuma sai a ƙyale su. Ko ba ka ake yi ba? Marasa amfani sai a ƙyale su, masu amfani a ta kashe su. A kashe malaman addini, a kashe gogaggun yan boko, a kashe masu kuɗi masu amfani, a kashe waye ma'aikatan gwamnati, sai a je a ƙyale mutane kuma yan shiriri ta ga sunan barja. Alamomin tashin kiyama ne. Wani kuma kawai za a ga cewa ai neman aure ne ya haɗa shi kawai da wani. Kamar jiya abin da imam na iya fosa ke gaya mu, mun yi karatu, sai yake gaya mai ce kwana biyu ya dawo, ya yi tafiya ne ya dawo, ya nuna mun wani dan uwansa, in ka gani abin tausayi malam. Ya ce wallahi kaga abin da aka mai a ƙona gashi ne yana kwance a asibiti. Me ya faru? Ya ce kawai daga matsala fa ta neman aure. Amma ya abin da ake kiran shi engagement ne ko proposal ɗin da ake zuwa ka zo ka nema ai kaza kaza sauransu bai koko. Saboda haka kawai ya rage za a ba wancan ne, shi ya ma haƙura, amma aka yi inviting ɗinsa suka kira shi. Ce me zai zo yi? Ai gashi kaza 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 kaza. Aka dai yaudare shi ya zo. Ka san za a iya yaudarar ka ai. Ana zuwa suka zuba mai fetur suka kyasta mai wuta. Menene haka? Me kake so ka girba to? Wannan al'ummar mu ne fa take yin wannan. A al'ummar mu ne fa mutum zai je kabari fa ya buɗe wai ya je nemo wani abu sassan jikin mutum.
Me za ka yi da shi? Ba yi sa makiya suka fi ƙarfin mu ko ba shine dalili ba? Muna ta wani surutu, muna da yawa, bayan mun bar Allah maɗaukin sarki, sai kalilan daga cikin su. Sahabbai a lokacin da duniya ta rasa, suka gagari duniya, me ya janyo? Rike Allah da suka yi. Ka je karanta tarihin su, ka je karanta tarihin su. To amma mu kuma fa yanzu da abin da aka hana sai wani na ce ka je ka kashe mutum ko ka sa mai guba ya sha ya mutu. Da an yi wannan, wai sai ka ji kishiya wai ta sa kishiya guba da sauransu. Ko mutum ya masu kidnappers ɗin nan, sai mutum ma in ya faɗi kuɗin ma ka ce ka rage, kuma sai danna ma a sha. Ko kuma yanzu shine yallaɓai, wai jahili ne yallaɓai. Ka ji fa wani bala'i da muka shiga. Kidnapper fa wai shine yallaɓai. In ya tare kuma shikenan, wai shi mai kira kuma wai yallaɓai ayi haƙuri dai, sai danna ma zagi. Wani ma ina sauraron sa, wai suna bayani na kiransa, to za mu ba da miliyan kaza. Yana ni kake gaya ma za ku ba da miliyan kaza? Ya danna mai ashar tukun, to ayi haƙuri da yallaɓai. Sai can kuma ya ce to mutane kaza, ya ce na ji kaman ka ce yan sanda. Ya ce a'a, ban ce yan sanda, mai haɗan da yan sanda? Ya ce ai na ɗauka yan sanda ka ce. A'a, kaga yanzu kenan shi yana gaba da jami'an tsaro kenan, saboda su suke kama su, su suke kama su. Saboda haka kawai sai jahili ya riƙe ka, saboda Allah ya ce ga abin da za mu yi, mun ƙi bi. Manzo Allah ce ga abin da za mu yi, mun ƙi bi. Sai Allah ya sallada mana mutanen da ba su da tausayi. Ya sallada mana masu mulki, mafi yawansu ba su da tausayi. Ya sallada mana kuma wasu bayin Allah, su ma ba su da tausayi, suna kashe mu. Bala'i ta can, bala'i tana. Saboda haka ba a yin nasara kuma hatta tarji'u ila dinikum. Manzo Allah ce sai kun dawo ku riƙe addinin. There is no any alternative, kawai face mutum ya riƙe addinin. Amma akwai yan dabaru, akwai kaza kaza kaza, ina Allah da ya sauwaka. Masifa ta huɗu, wa akalun riba, da cin riba, kuɗin ruwa, wanda wannan shi ma ya zama ruwan dare, ya zama rampant a wajen aiki, a ba mutane kuɗin ruwa, a wurin menene kuɗin ruwa. Kai ba ma wannan ba, globally ma yanzu duniyar ma, ƙasa ma in aka tashi ma sai an dankara mata kuɗin ruwa. Kaga ƙasa tana fama da bashi saboda kuɗin ruwa. Allah ya haramta, wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah ya halatta ciniki, ya haramta riba. Ya ce riba bala'i ne a ciki, ya halaka ta. Ya faɗi ƙarshe ma Allah ya yi ma masu cin riba kawai su shirya ɗan mara yaƙi da Allah. Fa azanu bi harbi min Allah, su shirya ɗan mara yaƙi da Allah. Duk wanda yake cin riba yaƙi yake da Allah. Manzo Allah ya ce mai cin riba, daga cikin zunufin cin riba shine kamar mutum ya kusanci mahaifiyarsa da zina. Ga hadisi nan cikin Bulugul Maram, kitabun riba. Kama kun ga zaman da ake ciki, abin da ya shafi cin riba. Wani ma har haba haba yake ya ci riba. Ta yaya za a kai labari abinda Allah baya so an nace sai in zaka ba mutum bashi, ba za ka ba fi sabilillahi ba, sai ya dora ma wani abu. Dama riba ana ci ta hanya biyu ne lokacin jahiliya, ko ribal fadal ko riban nisa. Ko dai a ce riba ne wanda yake na fadal, ƙari. Zan baka bashi yau, wace rana? Yau Talata. In Allah ya kai mu sati mai zuwa, in ka tayi dawo mun, na baka 1000, za ka kawo mun 2000, to masha Allah, sai ka tafi. Wannan riba ne. Duk wanda ya ci wannan yana cin wuta ne. Ko kuma ranar da ka tayi dawowa, wanda shine riban nasa na jinkiri kenan. In ka tayi dawowa sai shikenan, ai baka kawo da wuri ba, ran Talata sai ka kawo ran Laraba, to na ƙara ma ₦100. A wannan zamanin ba ana haka ba? To kaga waɗannan din riba ne. Shi ma yana daga cikin abin da yake halakar da mutum. Wa akullu malal yatimi, da cin dukiyar maraya. Mutum ya danne wa maraya haƙƙi, a yi magana ya ce in ka isa ka kai ƙara, ya isa mana, ya kai ƙara wurin Allah, ba Allah ya fi ka ba? Za ka yi mamaki. Duk wanda ya rayu yana cin dukiyar maraya, yana ci, inna ma yakuluna fi butunihim nara. Allah ce duk masu cin, innal ladzina yakuluna amwalal yatama zulman, wanda suke cin dukiyar maraya da zalunci, suna ciwo cikin su wuta ne. Wasa yaslauna sa'ira, da san za su yi gautar sa'ira. Hakikatan suna cin wuta kuma za su yi gautar. Wasu malaman suka ce ba metaphorical abin da ake a nan ba, kawai da gaske ne wutar suke ci, ko kai ba gani ba wuta suke ci. Wasu ne kalilan daga malaman tafsiri suka ce a majazi ne, ma'ana kamar kana cin wuta ne. Amma dai Allah ya ce duk wanda yake cin dukiyar maraya da zalunci yana cin wuta ne. Shi maraya so ake a shafa kansa, rarrashinsa ake yi, tarerayarsa ake, haƙuri ake da shi, haka ne ko ba haka ba? Amma ba a son zaluntar maraya. Yasa duk garin da kaga suna kula da marayu sai kaga wurin ya albarka. Ko unguwa ce in tana kula da marayu sai kaga bala'i yana sauƙi a unguwar. Yasa wannan tsarin da aka kawo na kula da marayu, taimakon juna, kun taimaka wa kanku ne, kun ɗauko kanku alkhairi ne da zai amfane ku dukanku. Mutum ya rasa mahaifinsa, ya ga yanzu ana mai abin da kaman babansa yana rayu.
To wannan abubuwan shine muka rasa, al'umma mu take shiga cikin wani yanayi mai ban tsoro. Ga mu tari guda amma ba 'yan uwantaka. Ko? Babu son junanmu sosai. Duk cikin Qur'ani tun daga Fatiha har Nasi ba inda Allah ya ce musulmi yayi koyi da wanda ba musulmi ba sai ta guri ɗaya kacal. Wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Nan ne kacal guri ɗaya Allah ya ce to musulmi ma yayi koyi da wanda ba musulmi ba ta wannan wurin. Allah ya ce waɗanda suka kafirta sahinsu suna son sashi. Wannan in ka ce za ka yi ko muhadara za ka yi akan wannan sai ka yi ka gaji wani ya zo ya ɗora. Duk bala'in da ake a ƙasashen duniya, ka taɓa ganin America ta kwaye wa Isra'ila baya? Did you see it? Ba zai yiwu ba, saboda wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd. They are, wato masoyansu ne, suna son su. Ka taɓa ganin duk bala'in America ta kwaye wa China baya? Ba addinin su ɗaya ba ma, amma tunda al-kufru millatun wahida ko, to kaga ai ba sa kwaye musu baya, amma ba addinin su ɗaya ba. Mafi yawan mutanen America Kiristoci ne, mafi yawan mutanen China addinin Buddha suke yi da wanda suke bin addinin Hindu, haka ne ko ba ka ba? Amma sun gwammace su goyi bayansu da su goyi bayan ƙasar musulmai. Shikenan, wannan ya isa mutum aya. Ƙasar da kake rayuwa ma kana da hankali kai ma ka san haka ne, ko ba haka ba ne? Ƙasar da kake rayuwa, kuna tare da mutum bai ƙauna ka, bai ƙauna addininka, baya so. Da an yi magana addininka nan zaka ga abin da ke zuciyarsa. Qad badatil baghdha'u min afwahihim wa ma tukfi suduruhum akbar qad bayyana lakum al-ayati in kuntum ta'qilun. Ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhidhu bidanatan min dunikum, in dai ban manta ayar ba. La ya'lunakum khabala waddu ma anittum. Kaman ba da mu Allah yake ba. Yace ya ku wanda kuka imani, kar ku yadda ku riki wanda ba ku ba abokin sirri, inji Allah. Yace in kun ki kuma ba za su takaita muku gaba ba. Duk abin da za ku sha wahala, Allah ya ce suna so, inji Allah fa Qur'ani. Ka gani? Yace kuma abin da suke muku na gaba a bayyana, Allah ya ce na ɓoyen yafi abin da suke muku. Wanda iyanka ka ya gasa naman ka ya ce ihu, Allah ya ce abin da ya ɓoye a zuciyarsa yafi wannan abin da kake jin haushi. In ba Allah ba, wa zai bayyana ma wannan ka fahimta? Sai dai Allah subhanahu wa ta'ala. Yasa wani malami ke cewa duk wanda kaga ya fahimci Qur'ani da hadisi ya zama ba gidaje, shi ya so. Amma duk wanda ya gane Qur'ani da hadisi, ko aljani ba zai mai wayo ba. Aljani, kaga aljani ko ba zai mai wayo ba. Da gaske. Abdullahi bin Abbas ya ce ni ko raƙumi na na rasa, in na kalli Qur'ani sai na gane inda raƙumi na yake. Saboda tsabar laƙanta Qur'ani. Da haka sai mutane su yi ga bala'i sai su aje Qur'ani a gefe. Sai aka kaza, sai a aje hadisan a gefe. Sai kaza kaza kaza, sai ga wanda bai kamata ya taka gadan bayan ku ba shi ke taka gadan bayan ku. Ba haɗin kai, wannan ya tashi ya zagi wannan, wannan ya tashi kaza kaza kaza, a haɗa baki da wancan a cuci wancan, a haɗa baki da wancan a ba wancan kuɗi yayi kaza. Wannan akwai ban mamaki. Akwai wani mutum ba musulmi ba ne a cikin delegate ɗin nan da aka yi zaɓe kwanakin ba primary election. Ai duk kun ji labarin nan. Abin sha'awa. Abin sha'awa ne abin da yi. Mutumin Sanga local government ne ina tsammani. Ya cire wani percentage a cikin kuɗin da ya samu na wannan harkar delegate ne waye kaza kaza. Don Allah malam ka auna wannan da hankali. Ya tara marayun yankinsu. Mu dai haka muka ji an ce, haka muka ga an nuna kuma. Dan na gan shi a haka, na ga yana rabawa. Da matan da ba su da wa mazajensu. Gashi nan ya ce ga kuɗin da na samu a wuri kaza. Ya dawo yankin sai ce ga kuɗin da na samu. Marayun nan a ba su dubu kaza kaza, ya ce cash kuma gashi ana karɓa ana ba su. Ko 100,000 da nawa ne gashi nan ko yana babba su. Sun wanda ba su da kaza ga ya rarraba ya rarraba, ya ce shi kaza kuma ya ware nashi ne shi da iyalansa. Yanzu wannan ne barayi za su kawo mai hari mutanen garin su ƙyale? Eh? Wannan ɗabi'a ba kai ya kamata tuntuna a same ka da ita ba? Ɗabi'ar ka ce ai. Addinin ka ya karantar da kai haka. Amma ina ma da rowa. Allah ya sauwaka. Saboda haka ya kamata mu kiyaye. Wannan kukan kurciya ne, amma da yawa za ka kana ƙasar da kake rayuwa kai ka sani cewa in abu ya taso za su haɗe kansu cif. Haka ne ko ba haka ba? Su yi magana da yawu ɗaya. Yawa. Mu kuma za ka ji surutu kawai da maganganu kala-kala. Kuma su mutane sun ɗauka kowane abu sai an zo an bayyana shi. Ba haka musulmi alharbu khuda'atun, haka annabi ya ce. Alharbu khuda'atun. Yawa. Alharbu khuda'atun. Duk wanda bai gane wannan ba akwai hatsari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin bala'i na gaba shine at-tawalli yawm az-zahab.
Allah baya son juyawa makiya baya ranar da aka zo fafatawa. Allah baya so. Allah yana fushi da musulmin da makiya ba su ninka su yawa ba amma ya gudu. In mutum ya juya baya aka kashe shi, zai je wurin Allah cikin fushin Allah ne fa. Inda musulunci kawai ya rangwame shine in an ninka ku yawa. Ku 100 ne sai aka kai 200. Wasu kuma malaman suka ce ko kuma a ce yawan ku ɗaya amma an fi ku makami. Wasu ma suka ce ko an fi ku inda yawan ku ɗaya ba daman ku jaraba, sai dai ku yi haƙuri, ku nemi taimakon Allah Maɗaukakin sarki. To wasu irin waɗannan abubuwan da yake cikin hadisai da ayoyi ba sa son a karanta. Ba sa so a karanta. Mun yi tafsirin wasu ayoyi shekaran a ranar Asabar. Aya ta 12 ne ina jin muka yi tafsiri cikin suratul Tauba. Ya yi wallazina a wancan aya da Allah ke cewa wa innaka su aymanahum min ba'di ahadi mata'anu fi dinikum faqatilu a'immatal kufri innahum la aymana lahum la'allahum yantahun. Naji to kun ga irin waɗannan ayoyin a wannan zamanin sai dai haƙuri. Ka fassara daidai har yan wanka musulmai wani mahaushin ka yake ji. In kuma ka tara masu mulki kana fassara sai ka yi munafunci dole. Yi mana, ka san munafunci da za ka yi, ka zo ka zo irin ayoyi na yau lazina kutiba alaikum da ka ce a kuma wanda kai imani an wajabta muku yaƙi, kaga shi kansa katin zaɓen nan babban yaƙi ne mu je. Tunda ai yan majalisa ne a gaban ka, ba dole ka fassara haka ba. Za su ji daɗi, amma kuma Allah sai ya tambaye ka, dan shi ba haka Allah ya ce ba. Shi matsayin zaɓen can matsayinsa daban, in ka zo ka ce aje maza a nemi katin zaɓe, amma wannan ayar dai abin take nufi wannan abin da baka son ka faɗi ne. Amma tunda ka zo zamanin da ana gaba da fassara Qur'ani daidai, ana gaba da fassara hadisan manzo Allah daidai, zaka sha wahala. Zaka sha wahala. Kana fassara munafikai za su jawo shinka, masu raunin imani za su jawo shinka, za su zaka ballo musu aiki, ko ba wani aiki zaka ballo musu, domin ƙarshen ballo aiki mutuwa ne ko? To kullu nafsin za'iqatul maut. Ka taba ganin mutumin da ya mutu lokaci bai ba? To Allah ya sawwaka. Wa tawalli yawm zahab, Allah baya son juya baya ranar fafata da makiya. Kuma su makiya ba abin da suka fi so irin ku zauna ba kwa isti'idadi, ba ku san komai ba, ba kwa isti'idadi. Ya kamata irin wannan kalmomin fa a ce wanda yake zuwa karatu yana gane ma'anar su. Isti'idadi kawai. Yawa yawa, kun gani ko? Su suna so su zama kawai mutum baya isti'idadi haka. Isa wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hau kan munbari ya ce ala innal quwwata ar-ramyu. Ya fassara musu wa idu lahum mastadatun min quwwatin wa min ribatil kai, dan kar wani ma ce bai gane ma'anar ba. Allah ya ce ku tanadi akan makiyanku, ku nemi ƙarfi da kuma kiwatattun dabbobi, abin nan menene sunan su, kail, dawakai. Yace dan ku firgita makiyanku kuma makiyana. Allah yana nuna ma in ba haka yi ba za su ji tsoronka ba. Ba ka da kwarjinin da za su ji tsoronka sai in sun gano kana da wannan abin da ake jin tsoron mutum. Haka ne? Wannan shine gaskiyar da bai kamata a mata kwaskwari ma ba. To sai manzo Allah ya tashi ya hau munbari ya ce ala, ku saurara, innal quwwata arrami. Karfin da ake magana shine iya harbi. Kisa zaka duk gwamnatocin duniya suna son sojoji wanda suke snipers, suna son ƙwararru wanda suka ƙware, saboda me? Saboda sukan taimaka musu duk abin da ake target ɗinsa za a yi nasara. To sai manzo Allah ya ce da juya bayan rana haɗuwa da makiya. Wa qazful muhsinatil mu'minatil gafilatin, wannan shine musiba ta bakwai, da zargin muhsinatin kamammun mata, muminatin muminai, gafilatin wanda suka mai da hankalinsu akan addini, ba su ma san me ake magana, su ba su ma san zinan ba. Wata tunda take a rayuwarta ma bata san me zinar ba, bata sani ba. Kuma in kun lura ko al'ummar mu shekaru ɗaruruwa baya ko shekaru 50 baya, za ga da yawan waɗanda ake musu aure daga irin mu'amalar da suke na aure za a gane cewa ita wadda aka aura ba ta san me zina ba, shi ma wanda ya auren bai sani ba. Dan za ga wata ana kai ta ɗakin mijin sai ta gudo gida. Su kuma iyaye mata masu hankali sun san dalilin da yasa ta gudo, sun sani. Za su lallaɓe ta su koma da ita, a yi haƙuri su koma da ita. Ni da kaina na yi kes ɗin wata, na yi mamakin kes ɗin nan. Na ce da ita baiwar Allah, na ce to ke wannan ai ku gode wa Allah akan wannan yarinyar. Na ce wallahi tallahi ku je gode wa Allah, za su dake ta kaza kaza. Na ce amma da kun yi jahilci. Na kira mijin, na ce a kira shi ya zo. Ya zo yana nuku-nuku yana jin kunya, na ce ya zo. Na ce mu je, muka tattauna da ita da shi. Na ce ya cire kunya, gaya mun labarin kaza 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 kaza. Na ce na'am. Ke kuma fata sun koyar da kai ƙasa.
To asumtu ai ridan. Yawa, na riga na gane darasin kawai ta nace to shikenan. Sai na gaya musu nace to ke fita, ta fita, nace kai zo, ya zo, nace ka je kaza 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 za ka yi. Ya sun koyar da kansa ƙasa, nace ka ji koyar, nace wannan shine addini. Nace to shikenan, ku tafi gida. Na kira yayansu nace to ita ma yaya ce kawai a wurin ma'ana cikin gari ne. Nace to kin ji kin ji abin da ya faru fa, ke kuma ki kira ta ki mata faɗa ga abin da nace, ita ma ga abin da za ta yi. Shikenan kuma bayan wata ɗaya biyu kuma sai aka ce wai kuma an samu juna biyu. Nace Allah ya sauke su lafiya. Ina fata an fahimta. An gane ko? So kaga irin waɗannan matsalolin shine ai abin su gode wa Allah ne, alamar yarinya kamammiya ce, a chasty woman kenan. Na fata an fahimta. To amma ya za a ce wai saboda Allah muna son mu tsira sai mu rinka jefa kanmu cikin bala'i da gangan? Wala taqrabu zina. Allah ya ce kar ku kusanci zina, inda kana fahishatan wasa asabila, mummunan alfasha ne inji Allah. Kawai sai mutum ya zo ya buɗe ƙofar kawai ba ruwansa, ya nemo mata ya kawo gidansu, ya nemo wannan ya kawo gidansu, ya fita shi ma ya je ya nema, ya fita haka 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 dai har haka dai a ta lalacewa a haka. Wasu ma a ta haifa 'ya'ya a haka. Wasu 'ya'yan kuma suka taso suka girma kuma su ne za su zo suna faɗa suna bala'i, a rasa da za a yi da su. Yawwa, to ka gani ko? Kaga wannan bala'in ya kamata mu kiyaye. In mutum yana cikin musiba kaza, manzo Allah ya bashi magani, ya ce abin da zaka yi shine ka je kai aure. Baka da kuɗin aure, ya ce ka je kai azumi. Ina fata an fahimta. Ka je kai azumi, ka kiyaye. Amma duk wani abu koma bayan wannan haramun ne, irin su masturbation da ake, istimna haramun ne, haramun ne, haramun ne, mutlaqan haramun. Ya kamata mutum ya kiyaye. Allah ya sawwaka. Saboda haka zargin mata kama mu, kun ga da aka zargi na Aisha, kun ga abin da ya haifar fa, har muminan ba su tsira ba, saboda an taɓa wadda take da daraja. Da aka zarge ta har muminan sai da Allah ya ce dan me isa da kuka ji an zarge ta ku ce wannan bai ma dace mai magana akan wannan ba, ba haƙƙin mu ba ne, ku ce wannan kuma ƙarya aka mata. Allah ya ce duk wanda ya koma akan wannan, Allah ya ce to ba zai yafe ba. Ina jan kunnan kar wanda ya ƙara koma yi haka. Da wannan ne malaman suna suke kafa hujja suke cewa in ka karanta littafin Ash-Shifa bi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam na Alqadi Iyad, ya ce duk mutumin da ya zargina na Aisha da zina, ya ce to wannan mutumin kafiri ne. Yana bayanin masu zagin sahabbai ne, sai kakkasa abin kashi kashi. Yace idan mutum ya zagi sayyidina Abubakar haka to fasiki ne kawai, ko kuma a ce ya yi mummunan laifi. Amma idan ya kore imani a kansa to ya bar musulunci, saboda Allah ya kira shi mai gaskiya, ya kira shi mai imani. Kun gano wannan ka'idar? Saboda haka wajibin mu ne mai kiyaye. Kun ga zargin bayan Allah bala'i ne. Kuna tare da mutum a unguwa, ko wani abu ka gani na jirwaye, tunda baka sami yaƙini ba, kar ka zarge shi. Mutum ya zo shi da daddare suna jerawa da wata baiwar Allah, sai ka ɗauka ƙanwarsa ce. Kai ne zaka kai da kanka zaka nema mai uzuri, baka buƙatar wani ya baka dama wajen uzurin sa. Aka ce ina tsammanin ƙanwarsa ne kawai, sai ka kawar da sharrin shaɗa zuciyarka. In shaɗa ya ƙara ta ba ƙanwarsa ba ne, ka ce na ruwana da kai, kar ka ƙara min irin wannan, ƙanwarsa ce. Haka ake yaƙar shaɗa. Kai za ka rinka faɗa da shi, ka ce yayarsa ne ko ƙanwarsa ko matarsa ce, shikenan. Baka huta ba? Ka huta. Amma in kana ce a wai wace ce ne, ka kira wani kuma wane kwana biyu fa ni ban gane, kaga wani ranar na gani da wata mata. To me kake nufi da ka gani da wata mata? Zaka mai sharri ne? Ko ba ka bai yan uwa musulmai daga na kewa mutane kazafi? Ko kuma kaga wani yayi kama da wani, baka bincika ba, sai ka ce kai jama'a kun ga inda na gaba na kuwa abin nan ya daga ma kai, wai da ƙyar ne bacci, ka je ka ce mumini ne shi, wai da ƙyar ya bacci, sharri zai fa, amma wai da ƙyar ya bacci, da ƙyar ne bacci da na gaba na a wurin nan, wanan eh wanan da muke girmama, wallahi na gan shi a wurin nan, kai abin nan ya dame ni, da ƙyar ne bacci. Ko ba bai da yaƙini ba, bai da yaƙini. Saboda haka yasa manzo Allah ya karantar da mu, kai ma kanka kar ka jefa kanka inda za a zarge ka. Duk inda ka san ana iya zargi mutum an gan shi a wurin, kar ka yi. Wallahi mala, har neman aure malamai suka ce in ka samu kana neman aure sai wani ya kyankyasa ma wannan da kake neman ta ana da yaƙinin fasika ne, maza ka bari, dan zai taɓa mutuncinka, ko ba zai taɓa ba? A ce a fasika ne, ana da yaƙini ka, to kai sai ka bari, saboda za a rinka tunanin me ya haɗa ka da ita bayan kai ba fasiki ba. Baka caca, ka zauna wajen caca, to kai me ya haɗa ka da caca? Baka shan giya, ka zauna inda ake shan giya, me ya haɗa ka da gidan giya? A gani har yanzu akwai wani, bana son kawo wani labarin, muna ƙanana haka ya aike mu, ya ce mu je mu so sigari. Nace ni ba a islamiyya an hana mu so sigari. Ya zabga mun mari, mari da ka sani haka. To amma da yake shekaru sun tafi, ina ganin shi baya manta, kila yana dan tunawa haka, a gaisa haka sauransu. Kaga shi ma ya bari din, amma dai irin Ya tsufa ya daina, amma duk da hakan aka zo ana wa'azi lokaci zo kaza kaza. To amma ina tuna irin wannan abubuwa, malamai islamiyya sun yi ƙoƙari, duk abu na tarbiyya ga sun hana, kar ku je kaza, kar ku je kaza, kar ku je kaza. Mu kuma mun riƙe abun kawai. Ya zo je a so mai, muka ce ai haramun ne, a hana mu. Shi kuma ya fusata ya mari, ya ka gani, ya ta mari kawai kaza kaza. Saboda haka gaskiya mutane mu kiyaye fa, har babun tarbiyya ƴaƴan nan namu mu jawo su, mu ɗora su akan mu da zai amfane su. Kuma duk wanda ya aikata wani zunubi, in ya tuna ya tuba, kada ya je ya rinka gaya wa mutane. Da ka yi shaye-shaye ka tuba, to ka daina gaya wa mutane. Da ka yi sace-sace ka tuba, ka daina gaya wa mutane. Kar ka zo ka ce kai mu satar da muka yi ma kai ka isa kai a to kaga ai ka bata abu kuma. Kar ka yi haka. Duk zunufin da ka san kayi ko kin aikata, in kin tuba, kar ki zo ranki ya ɓaci ki ce mu a gaya mana kaza haramun ne. Allah ya shirya da mu baki ɗaya. Wannan babin ya ƙare. Wannan babin na gaba ƙarami ne haka ko? Babu nahyi anil musafarati bil mushafi ila biladil kufri idza kifa wuqu'ihi bi aidil aduwi. Babun an hana tafiya da alqur'ani zuwa garin kafirci. Kar mutum ya ɗauki qur'ani je yankin da in ya kai za a jefar da qur'ani. Kar ka sabbaba a wulaƙanta musulunci. Kun fahimta yan uwa musulmai? Kar ka ɗauki qur'ani ka je da shi yankin da baka da aminci kai ma akan qur'ani din cewa za a ƙyale shi. Idan ka san zai faɗa hannun makiya, to an hana ka. Kun ji babin yadda babin ya zo da shi. Ko malam sai kawo hadisi ɗaya a babin. An Ibn Umar radiyallahu anhu ma qala naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an yusafara bil qur'ani ila ardil aduwi. Muttafaqun alaihi. Wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana a yi tafiya da qur'ani zuwa ƙasan makiya. A ɗauki qur'ani a kai su wuraren da ake da ganin cewa mutanen wurin za su wulaƙanta qur'ani. To kar kai haka. To a wannan zamani dai, yanayin da ake tafiya a duniya, ka lura wannan damar da aka bayar na yancin addini, Allah ya matsi bakin makiya Allah a duniya din, especially America ta nace akan a tsarin democracy akwai yancin addini, haka ne ko baka ba? To ne ba dama zaka tafi ko ina kai addinin. An fahimci wannan ko? Zaka shiga ƙasashen su, zaka yi ga komai, ba ruwan su, za su baka dama kai addinin kai komai da komai. To kaga saukin da aka samu kenan. Irin wannan ra'ayukan da suke da shi a cikin tsarin democracy ya sa an samu sauƙi. Al'ummar musulmai, mutum zai iya zuwa wuri ya addininsa ba mai tsangwame. In aka tsangwame ka ma za ka iya magana kuma a bi ma haƙƙinka. Ina fata an fahimta. Allah ya sa mu dace. Ina ga nan ya kamata mu tsaya ko akwai lokaci? Akwai eh? Akwai to tsaya nan ko? To Allah ya sa mu dace. Sai shawara kawai da nasiha da zan mana dangane da abin da ya shafi zaɓe da yake tafe. Kawai a gurguje a taƙaice shine kullum mu ƙara dai miƙa al'amarin mu zuwa ga Allah. Gaskiya wannan shine ya kamace mu. Mu mai da al'amarin mu zuwa ga Allah subhanahu wataala. Za ku ga kowa da irin ra'ayinsa, amma ka ce tun yanzu ana irin waɗannan abubuwan, to ya kamata dai mu koma zuwa ga Allah. A wancan ma dai haka aka yi. A rinka ba Allah zaɓi. Haka ne ko ba ka ba? Domin Allah subhanahu wata'ala ya ce fa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrul lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Idan aya ta zo maganan kutiba alaikumul qital wa huwa kurhul lakum. Amma kaga al-mafhum shine Allah ya ce da yawa kuna kin abu amma alkhairi ne gare ku. Da yawa kuma kuna son abu amma sharri ne gare ku. Sai Allah ya ce domin shi ya sani ko ba ku sani ba. Allah sai ya kore wa kowa ma sani dan kasancewa aƙiba na kowane al'amari sanin yadda abin yake na wurin Allah. Saboda haka kun ga irin abubuwan da yake faruwa. Kuma gaskiyar magana shine masu tunanin wasu sun yi fushi wai ba za su je su yi voter card ɗinsu ba. Wannan fikira su daina ta. Wallahi a daina ta. Wannan fikira ba ta yi ba a yanayin da ake ciki a ƙasar nan. Ka je ka nemi voter card ɗinka in baka da shi. Ka riƙe, ka yi haƙuri. Ku rinka kallon wasu abubuwa, ko rantsuwa kai kake cewa ba zan ƙara yin zaɓe ba. To ka je ka karya rantsuwan naka kai azumi uku ma. Wa ya gaya ma cewa in ka rantse ba za ka yi abu ba daga baya haka zai zama damuwa, za ka ci gaba da rantsuwarka? Kar ka yi abin da babu karatu a ciki. Tun da dai wannan demokaradiyyar duk da tsari ne da Turawa suka kawo, amma larura ce a cikin al'ummarmu. Ai ku kun san ba zai yiwu mu zira ido ana yi a danne mu haka ko baka ba? To tunda ku haka ne, dole mu yi haƙuri a cikin yin ta ɗin, mu rinka yin tsari kullum. Tsarin nan na farko shine mu rinka son junanmu sosan gaske. Sannan mu rinka kuma ƙoƙarin sa maslaha akan al'amura ɗin nan. Maslaha sosai, menene zai kawo maslaha ga addininmu da mutuncinmu? Shine priority, shi za a fara ba a gaba, sannan sai wani duk wani abu ya biyo baya. Addininmu da mutuncinmu. Duk wanda za mu zaɓe shi, in ga addininmu yana cikin matsala, ba za mu zaɓe shi ba.
Wannan shi ya kamata mu kyautata zato. Duk wanda muga zai wulaƙanta mu a matakin jiha ne ko a matakin ƙasa ne, ba za mu zaɓe shi akan haka ba. Sai mu zaɓi wanda muke ganin alal aƙalli zai mutunta mana addini da mutuncin mu. Abin da ya faru a Indiya kenan a jam'iyyar su Mahatma Gandhi. Malaman musulunci irin su Abul A'la al-Maududi da sauransu wanda suka yi ta rubuce-rubuce, irin akwai littafin sa Ma za ƙasar al'alam biyin hidadil musulmi, ya aka yi musulmai suka samu declination, ya kawo wasu dalilai. Wani littafi ne wanda ya rubuta ya haka da Larabci, akwai fa'ida sosai haka. To abin da nake son kawo muku a nan shine malaman nan suka zauna a Indiya suka ce, to in dai musulmi ya ce zai fito takarar shugaban ƙasa, wane shi ya ci a Indiya? Gaskiya ne kuma ba zai ci ba, saboda musulmai su ne minority. An fahimta ko? To amma sai suka fahimci, to shike kaga amfanin malamai kenan. Suka ce to yanzu wannan jam'iyya ita ce ta conservative ɗin masu bala'in zafin ra'ayin addinin Hindu, sun ƙi jinin musulmai to the extent ba sa son musulmai. Wannan jam'iyyar kuma su sun yadda a zauna lafiya a ƙasar, musulmai su yi addinin, har ba sa so su gana taɓa musulmi. Kai ko ba a gaya ma ba, ka san in aka samu irtikabu darura, larura guda biyu suka haɗu, dole a ɗauki a kafa ai, sai dai mutum bai karanta usul fiqh ba. Saboda haka dole sai aka samu suka ba da fatawa, to a rinka haɗa ƙarfi ana zaɓar wannan jam'iyyar ta rinka cin zaɓe. In tana cin zaɓe, kaga yanzu fa ku za ku je ku yi zaɓe ne, ba ma naku a wurin, amma yin ku shi zai sa ku samu damar ku yi addinin ku. To sai ka ce wai kai yanzu ka daina ma kai zaɓen ma ka daina, wai ka yi fushi, mu zaɓen ma ba shi da amfani. Kuma ka manta wanda kuke tare abokan zaman, ka ji irin kalmomin da yake fita daga bakin su, ai ya ishe ka ishara, kaza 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 kaza. Wannan sai ya koya ma darasi. Kai da ake ganin dama ku ne masu yawa, kuma ka fara faɗin haka, ya kamata gaskiya a yi tunani, wannan bai dace ba. Da Allah ina nasiha ne akan wannan, bai dace ba kawai mutum.
Cocin ma in ka je sai da PVC.
Yawa, sun ce sai da wannan voter card din naka.
Viral ma, ba wani abu koyi koyi.
Eh, na gani duk suna bayyanawa, ba za ka shiga ba karatu, amma ka san da yake mu al'umma mu, kaga ai ba za a yi haka ba. Dama wani baya son ya zo masallacin sallah, sai ka zo ka ce tunda bai da shi zai ce a to ba shikenan ba, sun kore mu a masallacin su. Amma kaga ba za mu yi haka ba, sai dai za mu yi nasiha. Gaskiya za mu yi nasiha. Ya kamata mutane su mallaki wannan, kuma ya kamata mutane su natsu. Wallahi a rinka cire abin da yake da alaka da tsoron nan. Duk wanda ya ce bai san addinin ka, kai ma ka ce ba ka san shi, ko haka nuna mai. Ku daina wannan kara, ba ta da amfani. Wanda ya ce ya yi ƙuri ya iya nuna ma, in dai wurin kana da yawa, ya yi ƙuri nuna bai san addinin ka, ce ni ma ba ni ƙaunar ka, ba na ƙaunar ka, ka sani ba na ƙaunar ka. Ka gaya mai ya ji haka, yana da kyau ya ji haka, ya mu'amala da kai a haka. Saboda Allah ce sanulqi fi qulubil ladina kafaru ru'ba bima ashraku billah. Amma in ya ce ina son mu zauna lafiya, ka ce ai na fi kama son a zauna lafiya, shikenan kawai. Ba na ƙaunar ka, ce wallahi ni ma ba na ƙaunar ka. Ai na ƙi jinin musulman nan, ce wallahi ni ma na ƙi jinin ku waɗannan kafara. Ya ku ji kalmar? Ba sunan yankan kenan ba? Yawa, ka ce na ƙi jinin ku. Kai ka cika rigima, ce ba wanda ya kai ka rigima. Ban san me yasa ake irin wannan ba. Ai kawai in aka yi hakan za a fi zama ne lafiya kawai. Mutum yana baya ƙauna ka, me amfanin ka? To ya binne sai hankali, haba, to ai zai wulaƙanta ka da yawa. Tunda ba ƙaunar ni ma bana ƙaunar ka. Shikenan, da abin da zaka je kai, ka je kai. Amma ina so mu zauna lafiya, to ni kuma na fi ka san a zauna lafiya, dan addinin ya nuna min hadarin ka ci amanar mutum ko ba addinin ku ɗaya ba. Sai a kiyaye wannan. Saboda haka Allah ya ba mu tsawon kwana mai amfani, Allah ya agaza mana. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Akwai waɗannan ɗaliban da suke ɗaukar karatu da na gaya Malam Hudu, a ɗalibanmu ne haka daga cikin gari, duk inda ake karatun suna biyu suna ɗauka. To hisa nan ma da suka zo suka ce za su ɗauka shi, to bari ga imam ya san za su ɗauka, dan ka zo baka san mutum ga yana ɗauka ba, za ka ce to daga ina ko? Amma wannan tunda dai yana daga cikin ci gaba da aka samu na karatuka, Allah ya samu dace. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Akwai sirikinmu Baba Isa bai da lafiya, muna addu'a Allah ya bashi lafiya. Akwai sauran marasa lafiya wanda suke asibiti, duka muna addu'a Allah ya ba su lafiya. Muna addu'a ga asalin wato limami na farko na wannan masallaci, babanmu, Ubangiji Allah ka haske kabarinsa, da shi Alhaji wanda ya sanadin ba da wannan wuri, shi ma Allah ka haske kabarinsa, da waɗannan maluma namu duka Allah ya gafarta musu, Allah ya yafe musu, irin su Alhaji Garba da sauran dattijanmu duka Allah ya gafarta musu, da sarkinmu Baba Hassan, duka muna musu addu'a Allah ya yafe musu. Waɗanda muke tare kuma muna addu'a Ubangiji Allah ya albarkaci rayuwarmu. Akwai imam na Juma'a da kuma mai unguwa da sauran shugabanni.
Da shi Malam Muhammadu Fara Ƙasa da sauran wa'annan shugabannin namu, duka muna musu addu'a na alkhairi. Allah ya musu albarka, Allah ya mana baki ɗaya. Yadda muka tara na, Allah ya tara mu gidan aljanna. Yadda muka tara na, Allah ya tara mu gidan aljanna. Allah ya rufa mana asiri duniya da kiyama. Kowa da bukatunsa na alkhairi Allah ya biya masa. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك.